Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Mi Wasmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 28. Shi kuwa Amma Yusuf tana tafiya bi bayanta da kallo, ƙugunta ta ya tsira ma idanu sosai, ta tafi da nutsuwarsa. Gaba ɗaya dabirce lokaci ɗaya lips ɗin shi suka fara sana'arsu. A hankali ya lashi lips ɗin tare da kamo gefen lips ɗin ya fara tsotsa kamar yaro, jikin shi duk ya fara rawa har zuwa wani lokaci ganin ba zai yiwu ba ya jimre wannan abin da yake ji, ya miƙe. Ya kashe tibin sannan ya rufe ko ina ya shige ɗakin. A hankali ya ɗage labulayen, cikin hikima ya kwanta gefenta tare da sauke labulayen. Ajiyar heart ya sauke lokaci ɗaya kuma ya murgina ya isa gare ta. Hannun shi yasa ya jawo ta jikin shi, hularta ya ta saɓule. Sannan ya sa hannu a hankali ya rinka zare rigarta daga jikinta har sai da ya cire ta ya cillar da ita gefe. Hannun shi ya kuma turawa cikin mararta. Ya saɓule zip ɗin ɗan gajeren wandon daidai lokacin ita kuma ta buɗe idanunta. Jin yana ta yamutsa ta da raba ta da kayan jikinta, hannun shi ta riƙe cikin ɗan tsoro ta ce, "Hamma Yusuf." Bai amsa ba sai hannun shi da ya ƙarasa saɓule ta ya ware towel ɗin jikin shi. Ya ƙara manne ta jikin shi lokaci ɗaya ta zara idanu tare da sauke wani da nauyin numfashi. Shi kuwa a kiɗime ya sa hannun shi ya lalubo cibalankenta ya rinka shafawa yana sarrafa su. Bakin shi ya manna kan cibalanken ya rinka sarrafa fata, hannun shi ɗaya kuma mararta yake ta shafawa yana ɗan murzawa. Ita kawai Aisha tsoro ya sa ta kankame hannun shi tana, "Don Allah Hamma Yusuf, ka bari, wallahi tsoro nake ji, zafi." Nishi ya rinka saukewa yana rawan jiki. Ya tashi ya zauna ya jawo ta jikin shi, bakin shi ya kai setin kunnenta. Cikin voice ɗin shi ya ce, "Please Aisha, ki taimaka, wallahi ba zan iya jimrewa ba, ki taimaka min, wallahi na kasa haƙura, ki tausaya min. Kin ga tsawon kwanakin da na zauna da ke warki." Hannun shi ta riƙe wanda yake ta latsar ƙirjinta, wanda gaba ɗaya ita ma ta kiɗima ta cikin rawar murya ta ce, "Ni dai ba na so." Yunƙurawa ya cikin rawan jiki ya kwantar da ita cikin sanyi, mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi yana raɗa mata, "I'm so sorry my dear, zan kula da ke, ki kula da ni, zan bi ki cikin sauƙi insha Allahu, yau ba za ki ji zafi ba, kin ji matata?" Ya buɗe baki, ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai ta yi sauri ta rumtse idonta gami da damƙe hannayen shi tare da cije lips ɗinta. Jin yana ratsa ta, jikinta duk ya ɗauki rawa. Zafin take ji yana ratsa ta amma bai kai yanda ta zata ba irin na wannan ranar ba. Cikin rawar murya ta ce, "Hamma Yusuf, zafi, don Allah ka bari." Ina shi kam Yusuf bai ma san tana yi ba. Yau ya ji shi cikin wata sabuwar rayuwa, ji yake yi da zai tabbata a haka da ba zai gaji ba. Gaba ɗaya fita hayyacinsa sai wasu zantuka yake masu wuyar faɗa. Gaba ɗaya jikinta binta yake da lasa da sumbata. Ita kam Aisha tun tana ɗan daurewa har ta kai ga kuka. Don yadda ake sa mata albarka yana "Ki ji kaina Aisha, ki taimaka ki bar ni na gamsu da ni'imar da Allah ya miki. Ki taimaka mini ki rungume ni a matsayin mijinki na har abada. Aisha, ki daure ki jiyar da ni daɗin da ban taɓa ji ba." Gaba ɗaya haka ya zauce ya zautar da ita. Juya ta kawai yake yana haƙarta ta inda ya ga dama. Har zuwa ƙarfe 3:30 na dare ita kam Aisha gaba ɗaya ta sake sai ƙwalla take tana ƙanƙame shi. Tana, "Hamma Yusuf, na gaji, ba zan iya ba, zan mutu. Numfashi na zai ɗauki." Haka ta yi ta magiya. Sai ƙarfe 4 daidai Hamma Yusuf ya sarara mata ya koma jikin filo ya kwanta. Ya jawo ta jikin shi ya rungume ta tamkar zai mai da ita cikinsa. Ita kuwa duk ta saki ta narke kan shi tana kukan gajiya da rashin bacci. Ta makale kirjinsa tana shakar kamshinsa, shi ko bayanta ya rinka shafawa yana, "Oh Amrita, Allah ya miki albarka, Rabbi ya saka ki farin ciki kamar yadda kika saka ni. Kin ɗauke mini duk wata buƙata ta, Aisha. Me kike so ne miki a duniyan nan? Cikin ƙara makale shi ta shafi sajen shi a hankali ta ce, "Ka bar ni, ka daina takura min, ka tausaya min Hamma Yusuf, ka fi ƙarfi na. Ba zan iya ɗaukar yawan buƙatar ka ba." Numfashi ya furzas gami da kamo lips ɗinta ya ɗan tsotsa, sannan ya ce, "Ai zan mutu in na barki. Aisha, wa ce miki ba za ki iya ɗaukar nauyin buƙatuna ba? Ai ke ba daban, ke ta daban ce. Ko ganin ki ne nakan ji gamsuwa." A haka dai ta ɗan lafiya a jikinsa har aka yi a salatu. Cikin ɗan baccin da ta fara yi ne ta ji ta cikin ruwa. Da sauri ta buɗe ido, sai kuma ta rumtse ganin tare suke da Hamma Yusuf ɗin nata. Ya canza kamar ba shi ba. Jawo ta jikin shi yayi tare da shafa ƙirjinta. Idan kuma ta kuma buɗewa ido ta tsura mai, shi ma idan yake kallonta. Girarsa ɗaya ya ɗaga mata cikin raɗa ya ce, "Su ne fa suke tsokana ta," ya faɗa yana nuna blankenta. Baki ta ɗan tura ta ce, "Me suka yi?" Kan shi ya manna kan ƙirjinta yana cewa, "Sun ce na matso su ne." Ita ma miƙa ta ɗan don ya fara sauke mata wani salon fitina. Ƙirjinta ta ɗan ɗago ta tura mai, da sauri ya cafke har jikin shi na rawa. Kamar wani yaro ya rinka tsotsar su, ita kuwa ido ta lumshe tana shafa kan shi da ƙirjin shi. A hankali dai da ƙyar suka yi wanka suka fito. Suna fita tea ya haɗa mata mai kauri ya ba ta sha, sannan ya tafi masallaci. Ita ma ta yi sallan. Yana dawowa ya cire rigarsa ya raba gefen ta ya kwanta yana lalubar ta cikin baccinta. Ta tashi a ɗan gajiye ta ce, "Wallahi na gaji, ba zan iya ba, please Hamma Yusuf, bacci kai." Kai ya gyaɗa mata cikin sanyi ce, "Ki yi baccin, ni ki bar ni da ƙirjinki ya ishe ni." Haka ya rinka ya mutsata sai ƙarfe 11 suka tashi. Gidan Baba Hamisu suka je. Bayan sun kimtsa a can suka ci abinci. Bayan azahar suka fita shi da Baba Hamisu. Ita kuma ta ta bacci sai ƙarfe 9 na dare sannan suka koma gida. Yau kuma Aisha kuka ta yi ta ki amincewa don gajiyar jiya ma bata bar ta ba. Shi ko Yusuf haka ya haƙura ba don ya so ba, sai don tausayinta da yake ji. Don shi da kansa ya san ya murza ta da yawa. Ita ko Aisha tun daga ranar ta samu damar kauce mai bare da ta gane bai son takura ta. Haka kullum yake kwana cikin buƙatuwa, ita ko ta baccinta. Yau ma kamar kullum kwance suke cikin blanket. A hankali ya matso ta, murya na rawa ce, "Aisha, da izinin wa kika juya mini baya? Ba na gaya miki ba na son haka da kike yi min ba?" Cikin tura baki ta ce, "Na gaji, bacci zan yi." Cikin ɗan rauni ya ce, "Aisha, ki tausaya min mana, wallahi ba zan iya ba. Yau kwana 4 muna tare amma kin hana ni haƙƙina." Tashi ta ta zauna cikin 'yan yamutsa fuska ta ce, "Wallahi kai Hamma Yusuf ka fiye jaraba, na lura so kake ka tsotse mini ruwan jiki." Ido ya tsira mata cikin kufula ya ce, "Ba ni na yi kaina ba hakan ba, Allah ne ya yi ni haka, kuma kin san haƙƙina ne kam ko?" Kwanciya ta ta juya mai baya ta ce, "Ai jarabar ta fi ƙarfi na ne, ka takura mini ka hana ni sakewa wallahi." Ta yi ƙasa ƙasa da murya ta ce, "Jarababbe kawai." Shi ko ya ji ta sarai, ran shi ya ɓaci matuƙa, miƙewa ya sauka ƙasa. Kan kafet ya wurga filo ya kwanta. A ran shi yake jin zafin abin da ta yi mai, wato shi ya zamar mata kamar dole ne ko? Ita kuwa tana jin ya sauka ta gyara kwanciyarta ta yi lub abinta. Shi ko ya kasa bacci sai juyi yake yi. Yana cikin haka phone ɗin shi ya kama ruri, a hankali ya ɗaga. Cikin sanyi ce, "Abubakar." "Na'am," ya amsa cikin sanyi ce. "Hamma Yusuf, bacci zan yi, sai kuma duk na ji hankali na ya dawo gida." Cikin gyara zama ya ce, "Dan uwana, ka zo mana mu ma mu yi kewarka. Abubakar ta ka tashi hankalin Ummi ma, wallahi duk ta damu da rashin zuwanka." A jiya zuciya ya sauke tare da cewa, "Hamma Yusuf, zan zo, amma ina ji kamar zuwan ƙarshe zan yi, jikina na bani mun kusa rabuwa." Da sauri Yusuf ya dakatar da shi cikin tsoro ce, "Haba Abubakar, me yasa zaka gaya min haka dan uwana? Dan Allah kar ka gaya wa mahaifiyarmu haka, dan uwana." Dariya Abubakar ya cikin raha ya ce, "To ba komai Hamma Yusuf, ka yi baccinka, sai da safe." A hakan suka katse kiran. Kashe gari Yusuf bai nuna wa Aisha komai ba. Da dare ko a ƙasa ya kwanta, abin takaici kuma bata kula shin ba. A daren ya samo wa kanshi mafita, shi da kanshi ya rinka murmushin mugunta.
Kashe gari da yamma ya shigo falon ya samu ta ajiye nono a kan stool. Ta koma kicin za ta ɗauko spoon, wasu tabs ya fitar daga aljihunsa ya murza guda biyu cikin nonon, har ya juya ya kuma juyawa ya ƙara murza biyu a cikin nonon. Ya koma can gefe kan one seater ya zauna yana kaɗa ƙafa. Tana fitowa ta ɗau cup ɗin ta jujjuya nonon, sannan ta rinƙa sha a hankali. Tana ɗan lallatsa phone ɗinta har ta shanye abinta tas. Shi ko miƙewa ya cikin tsare gida ya ce, "Ki shirya, in an jima mu tafi restaurant ko?" To, ta ce cikin murna. Ta ce, "Dama ina inibi na ya ƙare." Bayan sun kammala cin abinci ya loda mata fruit. Ƙarfe 9 daidai suka shigo mota ya ja suka nufi gida. Ita ko Aisha tun a cikin mota take jin wani irin yanayi na ratsa ta. A hankali ta fara miƙa, duk gabanta suka rinka buɗewa, ta kasa gane me ke faruwa da ita. A haka dai ta daure har suka isa gida. Suna isa wanka ta shirya cikin rigar baccinta, yar yaloluwa mai buɗaɗɗen ƙirji, sai ɗan igiya ta saman ta ɗan ɗaure ta. Tana tufa ta shima ya shiga. Tana fitowa shi ma ya shiga ya watsa ruwan. Towel ya ɗaura a ƙugun shi, ya murza turare kawai a jikin shi, ya koma falo ya kwanta kan three-seater. Ita kuwa ido kawai take bin shi da shi. Zuwa yanzu ta gano sha'awar Hamma Yusuf ɗin ne ke tsumarta. Kwanciya ta amma ta kasa natsuwa cikin miƙar. Ta miƙe ta nufi falo, ido ta tsira mai cikin fiki-fiki da ido, sai wani miƙa take yi. Shi ko ɗago kai yayi ya kalle ta, ya yamutsa fuska ya ci gaba da kallon shi. A hankali ta isa gefen shi. Ta ratsa ta wuce kan one seater ta zauna. Ta ɗan jingina da jikin kujerar. A hankali ta wani irin dogon miƙa, ta ɗan tura baki ta juya ta kalli TV. Wani Nigerian film yake gani, gaba ɗaya ya maida hankalin shi kan TV. Su kuwa arna sai zuba romance suke. Tsaki ta ɗan ja tare da zamewa ƙasa tana daddame jikinta. Shi ko Yusuf sarai ita yake kallo, mamaki yake taurin kai irin na Amrita. A ran shi ya ce, ko da ma su mata haka suke, sukan iya danne buƙatar su ba kamar mu maza ba. Ko kunya ce? Murmushi mugunta ya ɗanyi tare da tunanin komai koma dai menene, yau za ki gane kuranki. Ita kuwa Aisha ƙirjin shi ta tsura ido, ba abin da take so irin ta ji ta makale a jikin shi, amma kuma ta rasa ta inda za ta fara. Yau dama a ce da hadari da za ta fake da haka ta makale shi. Tashi ta ta zauna cikin wani irin voice ta ce, "Hamma Yusuf." Ya ji ta amma bai kula ta ba. A karo na biyu ta ce, "Hamma Yusuf." Gaba ɗaya gashin jikin shi ya mimmiƙe jin irin sautin da ta kira shi, dole ya juyo gare ta. Cikin sanyi ya ce, "Menene?" Kai ta kwantar cikin salon yin kuka ta kuma ce, "Amma." Ido ya tsira mata cikin jin tausayinta, don a fili yake hango buƙatarsa da take a jikinta da ƙwayar idonta, amma kuma gashi ta kasa faɗa ko ta kawo kanta. Kai ya jinjina ya ce, "Amrita, baki da lafiya ne?" Kai ta gyaɗa mai cikin zub da ƙwalla. Cikin son yin dariya ya ce, "Me ke damunki?" Miƙa ta kuma yi tare da danna ƙirjinta jikin gwiwarta. Murya na rawa ta ce, "Ni ma ban sani ba." "Baki san me ke damunki ba?" "Eh," ta faɗa cikin kuka da ya kubce mata. Shi kuwa kau da kai yayi cikin murmushin mugunta ce, "To je ki ki kwanta." Miƙewa ta yi ta je jikin TV ta kashe. Shi ko ido ya tsira mata cikin haɗa fuska ya ce, "Me yasa za ki kashe bayan kin ga ina kallo?" Juya ta ta shige ɗaki tana, mutum bai da lafiya ma ba za a bar shi ya huta da hayaniyar TV ba. Tana fita ya ja phone ɗin shi ya koyi sa'a Ahmad da Adam suna online suna ta hira, sai ga Abubakar ma da su Haidar. A ɗakin ta kasa zama sai juyi take. A fili take cewa, "Na shiga uku, me ke faruwa da ni?" Can kuma ta koma falon, gaban shi ta je ta durƙusa. Ji take kamar ta faɗa jikin shi, amma kunya take ji. Shi kuwa yana ganin ta ya kau da kai. Ya riga da ya gano ta kamu, ya kuma san abin da ya fi birge ta a jikin shi, ƙirjin shi da damtsan hannun shi. Shi ya sanya ya sa hannu yana shafa sajen shi. Cikin sanyi ta saki dan kuka tana, "Hamma Yusuf." Sai ya amsa ya ce, "Menene?" Sai ta shiru. Ganin haka ya ce, "Tashi mu je ki kwanta." Miƙewa ya nufi ɗakin tana biye da shi a baya. Suna shiga ya gyara mata blanket ya ce, "Zo ki kwanta, ki bar kukan." Cikin tsura mai ido ta hau ta kwanta. Ya ɗan rarrafo ya gyara mata gashin kanta, ya ja blanket ɗin ya rufe ta iya ƙirjinta. Ya juya zai fice, sai kuma ya juyo da sauri jin ta riƙe hannun shi.
Da ɗan mamaki ya kalle ta ido cikin ido, ita kuwa sauri ta sada kanta ƙasa, jan hannun shi zai ta kuma ƙara riƙewa. Juya ya da kyau ya tsira mata ido cikin sanyi ya ce, "Amrita, me ke faruwa? Tsoro kike ji ne?" Kai ta girgiza alama a'a, sai ƙara jawo shi take. Murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Hamma Yusuf." "Na'am," ya amsa mata, sai kuma ta shiru. Ganin haka yasa ya janye hannun shi ya juya yana, "Tunda ba za ki faɗi me ke damun ki ba, ya na iya miki?" Cikin sanyi ta duro daga kan gadon ta bayan shi ta tsaya. A hankali ta ja igiyar rigar baccinta ta buɗa ta, daga saman ƙirjinta ya fito fili. Ƙarisawa ta gun shi a hankali ta manna ƙirjinta a gadon bayan shi. Cikin wani irin salo ta sauke nannauyan ajiyar zuciya, ta sa hannunta ta zagayo shi ta gaba kan ƙirjin shi, ta dire hannunta. Cikin rashin sanin ta iya salon ta rinka murza ƙirjinta a bayan shi, hannunta ɗaya na murza nashi ƙirjin, ɗaya kuma ta yi ƙasa da shi ta kamo tawul ɗin jikin shi za ta kwance. Da sauri ya juyo kan shi yana kallon ikon Allah. Ita kuwa luf ta rintsa idanunta don kunya cikin dauriya, don Aisha ta birkita shi ta ƙona mai jinin jiki. Murya na rawa ce, "Me haka? Ki je ki bacci mana, ni kallo zan je in yi." Ƙara jan towel ɗin take da sauri, ya riƙe hannunta ya ja ta zuwa kan gadon. Cikin ɗaurewa, don shi ma so yake rama ajiye ta ya ɗan ja baya cikin sigar ki kula. Ya ɗan sunkuyo ya ja igiyar rigar ya haɗa setin ƙirjinta. Mamaki yake yadda hatta ƙirjinta cikowa breast ɗinta suka yi. Kansu ya yi jajir don bakin ya haɗe da ka gani ka san a hannu take. Ita kuwa mamaki take, Hamma Yusuf da dai mutumin da ko cikin bacci ya ji ƙirjinta sai ya shafa, wai amma yanzu shi ke rufe mata ƙirjin. Shi ko zuwa yanzu makanta ta daren mai, bai ganin komai sai ita. Filon ya ja ya wurga tsakiyar ɗaki kan kafet, ya taka ya je jikin gini ya kashe wuta yana, "Ki kwanta ki bacci, kin gani a ɗakin, kin gani gani a ɗakin." Juyowar da zai ya ji ta ta faɗa kan ƙirjin shi, ta narke, ta sa hannu biyu ta sangalo wuyan shi. Ƙirjinta ta rinka tura mai cikin goga mai ƙugunta. Ta zame towel ɗin jikin shi, ta sa hannu ɗaya ta saɓule rigar jikinta. Cikin wani irin rawar jiki ta manna jikinta da nashin hannun shi, ta jawo ta ɗaura kan ƙirjinta. Wayyo Hamma Yusuf! Shi kam mutuwar tsaye yayi, ba abin da yake ji da tunawa sai radda ya fara ganin ƙirjin Amritan shi, radda shi ya mammatse ta tana kuka tana kaucewa da gyara ya samu da ƙyar ya samu suka isa kan kafet ɗin. Zama ya cikin sauke numfashi ya jingina jikin gado. Ya bubbuɗe hannayensa. Tabbas a yau Aisha ta bashi mamaki, ashe dama cutar da shi take yi, sarrafa shi take da juya shi kan cinyarsa. Ta ɗare ta zauna ta tallabo fuskarsa, bakinta ta sa cikin nashi ta lalubo harshensa ta rinka tsotsa. Shi kam sai numfashi yake saukewa. Can kawai ya ji kuka ya kubce mai. Cikin kukan ya ture ta gefe, ya matsa ya kankame jikinsa. Murya na rawa ce, "Amrita, ki bar ni, ki rabu da ni. Ina so in so kike yi ki kashe ni ba, in so kike ki kashe ni ba, me yasa kike son zalunta ta?" Matsoshi ta yi ta narke jikinsa tana, "Hamma Yusuf, kar ka yi nesa da ni." Cikin wahala ya ce, "Ni ke nesa da ke ko ke ce ke yin nesa da ni? Sannan yanzu kin zo kin bar ni, kin birkita ni. Da na ce ki ban haƙƙina kuma ki fara min kuka da mita har da ce min jarababbe. To ki je, ni na haƙura, zan daure ko da zan mutu. Ki je, ba zan kusance ki ba." Matsoshi ta kuma yi cikin rawan jiki ta ce, "Wallahi ban san ya zan yi ba, Hamma Yusuf." Ture ta yana, "Kin sanya zaki, ni ne dai ban sanya zan yi ba." A ɗan kunyace ta ce, "Hamma Yusuf, idan ban raɓe ka ba, wa zan raɓa? Kai ne mijina, haƙƙina yana kanka, ba gun wanda zan je sai gare ka." A hankali ya ce, "Yau kin nemi haƙƙinki a guna, kin yarda ba ni kaɗai ba ne jarababban, har da ke ko?" Matso shi ta cikin kunya ta faɗa jikin shi cikin salon salon salo, ta ɗago ƙirjinta sama kaɗan kan shi, ta tallabe ta rufe mai baki da cibulankenta. Kan shi na ƙirjinta, ya yunkura ya sunkuce ta sai kan gadon. Yana dire ta ya ɗan juya zai sako filo, ta jawo shi jikinta da ƙarfi, makale shi ta cikin raɗa-raɗa ya ce, "Amrita, ai za ki karya ni ki huta ko?
Hannu ta sa ta zagayo shi cikin kaiwa matuƙar buƙatuwa. Ta ce, "Ba na son duk wani abu da zai nisanta ni da mijina. Ba abin da nake shauƙi sai Hamma Yusuf na. Please Hamma na, karka nesa da ni." Cikin sauke numfashi ce, "Ni naki ne ke kaɗai Amrita, baki da kama a gare ni. Yusuf naki ne ke ɗaya, dama dan ke Rabbi ya bani cikar haiba. Aisha, ban ji komai a duniya, ban jin komai a duniya sai sautinki, ban ganin komai sai fuskarki. Aisha, son ki a jini na yake. Amrita, ki killace mini jikinki don shine nutsuwata." Ƙara matse ta ya kuma yi cikin isar da dubban saƙonni zuwa gare ta. Ita kam gaba ɗaya ta makale hamman nata tamkar za ta haɗiye shi. Ba abin da take sai shi take kira cikin sautin sarƙewa tana, "Hamma Yusuf." Shi ko ji yake yi ba wanda yake kiran sunan shi daidai sai ita. Sai ta makale shi ta ce, "Oh Hamma na, I miss you so much." Shi kuwa yau Yusuf Larabci yake ta bugawa. Yana, "Ya habibti, Nur hayatina, Nur kalbina, ya Aisha." A haka suka zauce suka kiɗime. Juya juya a barsa yake son ransa yana murza ta ita ma. Gwiwar da ya ɗirka mata bai ƙwayar da ya ɗirka mata bai sake ta ba, sai makale shi take tana, "Hamma Yusuf." Su ne ba su saurara junansu ba har ƙarfe 4:20 sannan ya sahirta cikin samun cikakkiyar gamsuwa. Jin shi yake a saman gajimari. Cikin jarumta ya cicciɓe ta sai cikin baf ya dire ta. Shi ma ya shige luf suka yi cikin ruwan breast ɗinta ya shafa cikin raɗa ya ce, "Ba su gaji ba fa." Idon ta a rufe ta ce, "Ai naka ne Hamma Yusuf." Tsura mata ido ya cikin shauƙi ya makale ta ya ce, "Wallahi da na cuci kaina, da na kashe rayuwata da na rabu da ke. Na tabbata ba zan samu kamar ki ba, sai yanzu na gano tun da can ma son kike ɗawainiya da ni." Kanta ta kwantar kan kafaɗarsa cikin tura mai cibalanken ta ce, "Hamma Yusuf, ka manta dai, da ai baka da abin ƙi sai ni. Da ai baka da abin ƙi sai ni." Da sauri ya rufe bakinta cikin gaskiya da gaskiya ya ce, "Ban taɓa tsanar ki ba, sai dai tsoron ki da nake ji Amrita, saboda a wancan lokacin ine maki kallon ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, sai kuma koyaushe ke ce mai tayar mini da sha'awata. Da na ganki natsuwata ke tafiya, shi ya sanya ban son ganin ki. Da na ji muryarki sai na dabirce. Da zaran kin ɗan taɓa ni, wallahi Aisha, sai na yi wanka. Kin tuna radda kika faɗa jikina a rafi? Wai kin je gun Ahmad, shi yasa koyaushe nake mamaki ina ga su Ahmad na makale makale ku kuma ba sa jin komai. Ashe dan ba aure a tsakaninku ne." To masu sauraro, duka bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.